Allah ranar tashin kiyama akan musulunci zai tambaye ka, ba akan kungiyanka ba, ba akan kungiyanka ko makarantar fahimtar ka na addini ko duk komai da komai Allah ba zai tambaye ka akai ba. Akan addinin musulunci za a tambaye ka a kabari, akan shi kuma za a tambaye ka gobe kiyama, ranar tashin kiyama. Don haka yan uwa, wallahi mu girmama musuluncin nan, mu girmama musulunci. Duk yanda mutum yake da'awar musulunci, amma yana son musuluncin sai ya ɗinka ta daidai rigansa, ƙungiyansa ita ce musulunci, wanda baya cikin ƙungiyansa arne ne, wallahi tallahi ɓatacce ne wannan mutum, ɓatacce ne. Musulunci abu ne mai faɗi, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya riga ya mana tarifinsa. Da ma dan ma kar ma a zama ana cikin iskali wani lokaci kawai ma dan kar a tsaya wani jarabawan aƙida da menene, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai duk wanda ya ci yankan mu ya kalli alƙiblar mu kawai to shine musulmi. To wane ne kuma mai karatun da zai zo ya koyar da mu abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai koyar ba, ko ya gaya maka wani ma'ana sabo? Kuma abin da Allah yake so a yi tashabbufi da shi shine wannan musuluncin, shine wannan musuluncin. Duk wani abu, ba a ce karkai ƙungiya ba, ba a ce karkai fahimta ba, ba a ce karkai wata matafiya ko wani abu da zaka riƙe a matsayin wani abu naka da ka yadda da shi a cikin musulunci ba, amma kar ka kaddamar da son shi akan son musulunci. Nan ne maganar mu take. Kar ka kaddamar da son komai akan son musulunci, ya zama musulunci shine a gaba akan komai. Duk wanda yake ba haka ba, wallahi na ƙasashe ne, wato koma bayan. Duk mutumin da ya yadda ya fi son wani abu fiye da Islam, to koma bayan shi, ya so dun ya bar abin da yake mafifici. Allah ya taimake mu.